Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da dawa daga hutun rabu lokaci. Idan ba ku manta ba, muna tare da ɗan uwa Malam Umar Abdullahi Sade da muke tattaunawa da shi a cikin wannan shiri na mai albarka mai taken Daga Hasken Annabta, a inda shirin namu yake tattaunawa game da al'ummar Annabi Lut alaihi salatu wa atammu taslim, waɗanda suka yi fice da saɓan Allah na yin luwaɗi da maɗigo. Wannan bayani namu muka gangaro har muka faɗo cikin al'ummar mu, halin da muka samu kanmu a ciki na lalacewan tarbiyya da samun matsaloli na ainihin zamantakewa wanda saɓan Allah ya watsu a tsakaninmu na luwaɗi da maɗigo da ainihin miyagun ɗabi'u. Kamar yadda Malam Umar ya faɗa, wallahi waɗannan bayanai ba ma jin daɗin faɗansu, ba su da daɗin faɗa ko a baki. To amma ya muka iya, al'umma ce ta faɗa cikin halin ƙaƙanikayi, dole mu ma gidajen talabijin mu ba da namu gudunmawar, domin an ce cikin abubuwan da suke watsa waɗannan ɓarna to akwai hanyoyin sadarwa da kafafen watsa labarai. To mu gidan tibin Wisal manufarsa faɗa da miyagun ɗabi'u, tabbatar da aƙida wacce ke sahihiya. Zan dawo zuwa ga bakon shirin namu, Malam Umar.
Na'am.
Ina maka lalai dawowa daga hutun rabin lokaci.
Masha Allah.
Ala gafata malam. Bayanai sun yi bayanai gabanin mu je hutun rabin lokaci.
Na'am.
Ka yi wata magana, ina so in dawo da kai a kai.
Na'am.
Ka yi mana bayani game da nau'ikan azaba wanda Allah maɗaukin sarki ma mutanen Annabi Lutu sakamakon shirka da Allah da suke yi, sa'an nan da yin ainihin saɓon Allah na luwaɗi da maɗigo.
Na'am. Na'am.
Ya zama Allah ya narka su, ya darkake su, ya yi musu lugudan azaba.
Na'am.
Sai gashi mu wannan al'ummar ana samun wasu daga cikinmu suna aikata wannan mummunan ɗabi'a. Amma kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ƙyale mu. Sai ka bayyana mana cewa alfarma muka ci na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya roki Allah kada ya halakar da wannan al'umma, kuma Allah ya amsa mishi.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To Allah gafarta malam, wanda yake nuna mana cewa mu mun ci bulus kenan. Bi ma'ana mutane suna da damar su sakata, su wala, su yi duk wani saɓon Allah da suke so, tunda annabi ya roki Allah ba za a halakar da su ba, shikenan sai an je lahira. Ko kuwa akwai wani abu a ƙasa, Allah ta'ala yana da hanyar da zai iya kama bayinsa bayan ta halakarwa ta gaba ɗaya kenan?
To. Na'am. To, bismillahir rahmanir rahim. Lalle ya kamata mu san da amsar wannan tambaya.
Na'am.
Zunubi yana da tasiri akan al'umma ta ɓangarori guda biyu.
Na'am.
Ɓangare na farko, tasirin zunubi akan wanda yake aikatawa, shi karan kansa.
Shi karan kansa.
Ɓangare na biyu shine tasirin zunubi akan al'umma gaba ɗayanta.
Subhanallah.
Tasirin zunubi akan wanda yake aikatawa na farko shine Ubangiji ta'ala zai sanya masa, zai haramta masa abubuwa da dama, zai haramta masa ilimi.
Subhanallah.
Ubangiji ta'ala zai haramta masa arziki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce innal abda la yuhramu rizqa bi dhanbin yusibuhu.
Subhanallah.
Lalle haƙiƙa bawa za a haramta masa arziki saboda wani zunubi da yake aikatawa.
Subhanallah.
Sannan zunubi zai sanya masa wani kunci da zai rinka ji a zuciyarsa a kowane lokaci, ya rasa ina zai saka kansa.
Gaskiya ne.
Shi yasa kaga zamanin nan masu kashe kansu sun yawa. Ha kawai mutum sai ya je rataye kansa, ba wanda ya taba shi,
Subhanallah. Kuma biyarsa abin da zai, biyarsa abin da zai ci ba, biyarsa abin zai sha ba, biyarsa kuma.
ya fi ni ya fi ka arziki, amma kawai zai ji ya abin nan. Duk wannan tasirin zunubi.
Subhanallah.
Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Duk wani wanda ya kaucewa ambaton Allah da musulunci da addinin Allah madaukakin sarki, to yana da rayuwa mai kunci, sannan kuma a ran tashin kiyama za a tashe shi makaho.
Subhanallah.
To wannan yana kaɗan daga cikin tasirin zunubi akan wanda ya yi zunubi shi kansa.
Na'am.
Akwai kuma tasirin zunubi akan mu gaba ɗayan mu al'umma.
Al'umma.
Muna ganin zunubi na aukuwa, mu ki tsawatarwa kamar yadda na faɗa, masu hukunci, masu 'yan sanda ko 'yan hizba ko wane ne, dukansu ba a haɗu akan tsawatarwa akan zunubi ba. Muna gani, muna ji, muna gani zunubi ya yaɗu. To tasirin da zunubin nan yake yi, wallahi malam, da a ce za mu tsaya mu kula, mu bibiyi nassoshin Alkur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen tasirin zunubin nan, to wallahi da mun samu waraka.
Na'am. Subhanallah.
Idan ka duba wani hadisi ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa babu wata alfasha da za ta yaɗu a cikin al'umma. Idan ta yaɗu ya zama ba alfashar ba a taɓa yin ta ba a baya, ko kuma mutanen baya ba sa yin wannan alfashar, sai ya zama su wa'annan al'umman suna yi, to Ubangiji ta'ala Zai jarrabi al'ummar da take aikata wannan zunubin da cututtuka.
Na'am. Na'am.
Ubangiji ta'ala zai jarrabe su da cututtuka waɗanda babu su a baya.
Kamar yadda su ma laifinsu a baya ba a yi irin shi ba.
Na'am. Ba a yi shirinsa ba. Kaga wannan zunubi ne na gaba ɗaya.
Ƙwaran gaske.
Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma akan Qurayshawa, yake cewa li ila fi Quraish ila fihim rihlat ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wanda ya ciyar da ku daga yunwa sannan kuma ya kuɓutar da ku daga tsoro. Yunwa da tsoro da muke ciki a cikin al'ummar mu a yau, wallahi duk tasirin zunubi ne.
Na'am. Na'am. Subhanallah.
Duk tasirin zunubi ne. Dukkan wani al'amari da ake aikatawa yana da tasiri, ko da ko Ubangiji ta'ala ba zai halaka al'umma gaba ɗaya ba, to akwai tasirin zunubi wanda yake shafan al'umma gaba ɗaya. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassatan.
Minkum khas. Na'am.
Idan ka kula mutanen Saba'i, me Allah madaukakin sarki ya faɗa a kansu?
Na'am. Na'am.
Yace laqad kana li saba'in fi maskanihim aya jannatani an yaminin wa shimal kulu min rizqi rabbikum washkuru lah baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur fa'aradu fa arsalna alaihim sayla al'arim wa baddalnahum bi jannatayhim jannatayn ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور.
Mm. Na'am. Mm. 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 Allahu akbar.
أو ترواية وهل يجازى إلا الكفور.
Mm.
Allah Maɗaukakin sarki yakan canza al'umma. Kuna cikin damana mai albarka, 'yan luwaɗi da mazinata da 'yan maɗigo su zo su sa gaba ɗaya albarkar damanar ku ta wargaje.
Mm. Subhanallah.
Haka Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa akan al'umman da suka gabata, kuma shine abin da yake faruwa a cikin al'ummar mu a yau.
Na'am. Subhanallah.
Ba wai ƙarancin taki ba ne da wasu suke zaton wai ƙasa ta abin nan taki ya lalata ƙasa shi yasa ƙasa ba ta abin.
Mm.
Akwai tasirin zunubi wanda yake na ɓoye wanda mutane ba sa sani.
Subhanallah.
Kuma duk nassoshin Alƙur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun bayyana wannan
Yanzu rashin ruwa da ake samu yana luwaɗi da maɗigo zai iya zama sanadiyya.
sosai.
Subhanallah.
Allah madaukin sarki ya ce walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kadhabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun afa amina ahlul qura an ya'tiyahum ba'suna bayatan wa hum na'imun aw amina ahlul qura an ya'tiyahum ba'suna duhan wa hum yal'abun afa aminu makra Allah fala ya'manu makra Allah illa alqaumul khasirun.
Mm. Allahu akbar. Allahu akbar. Mm. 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 Na'am. Na'am. Allahu akbar.
Dan haka shin wai mutane za su zaci suna zaton cewa haka kawai za su zauna? To da a ce za su yi imani su bar saɓon Allah da suke yi, to da Ubangiji ta'ala ya buɗe musu albarkokin sama da ƙasa.
Mm. Mm.
Me albarkar sama?
Allahu akbar. Ruwan sama.
Ruwan sama.
Ƙwarai.
Saboda haka ruwan sama yanzu ya yi ƙaranci. Duk iyayenmu in za su baka labari, kai mu ma muna 'yan yara mun san albarkar damana ta fita yanzu, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne. Ƙwarai.
Cikin shege da zinace-zinace da yake yaɗuwa a cikin al'umma duk shine sanadiyar shigan al'umma cikin wannan al'amari.
Mm. To ai yanzu malam ba gaskiya ne wannan, kowa ya shaida haka.
Kasuwa ta lalace, gafarta malam. Kasuwa ta lalace, sawa'un kasuwar duniya ne ko kasuwar cikin gari.
Mm.
Kasuwa wanda yake kasuwa a anguwa a da, sai ka samu iya wannan kasuwar Allah maɗaukin sarki ya sanya masa albarka, ya zama yana da rufin asiri ko ya zama mai kuɗin gari, ya ciyar da 'ya'yansa.
Na'am. Ƙwarai. Ya ciyar da 'ya'yan shi, ya musu sutura, ya yi musu.
Amma yanzu mai ɗan kasuwa wanda ake kwatanta shi da ɗan kasuwan gari ma na gaba ɗaya, to shi ma al'amarin bai ishe shi ba, ballantana ya wadata wani.
Subhanallah. Da haka irin waɗannan duk saɓan Allah na tsiyatakun waɗannan 'yan maɗugo da 'yan luwaɗi duk za su iya haifar da wannan musifu.
Da 'yan luwaɗi su ne ma suke haɓar da wannan al'amari. Kar mu zaci cewa bama-baman da suke tashi da tsoro da muka shiga, wai mu zaci cewa wani al'amari ne ko wani makirci ne da ake ta haɗa mana.
To Allah ya tsare. Mm.
Ganan makirci da yake cikin ku, yake cikin al'ummar ku, ai babu makircin da ya wuce zunubi.
Gaskiya ne.
Babu wani makirci da ya wuce zunubi.
Gaskiya ne.
Tun daga kan shirka, allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtaduna.
Allahu Allahu akbar.
Waɗanda suke da aminci, waɗanda suke da tsaro, Allah maɗaukin sarki zai kare su, waɗanda zai kare su daga dukkan wani tashin bom ko tsoro ko 'yan fashi ko ɓarayi.
Mm. Mm.
Su ne waɗanda suka daina shirka a tsakaninsu, su ne waɗanda suka daina yin zunubi.
Allahu Allahu akbar.
Muddin dai muna ganin ana zunuban nan, ana wannan luwaɗin, ana wannan maɗigon, ana zinace-zinace da cikin shege da yake faruwa, ana saɓa wa Allah Maɗaukakin sarki a wannan ɓangaren, manya-manyan zunuban da aka halakar da manyan al'ummai da suka gabata, wanda Allah Maɗaukakin sarki a yanzu baya yafi irin wannan zunubin sai mutum ya yi tuba na musamman, tunda manya-manyan zunubai ne, kaba'irul zunub.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
To dole ne ya zama wannan al'amuran su shafe mu. Tasirin zunubi shine a canza wa al'umma ni'imar da take ciki.
To.
Ta koma ta zama bala'i da azaba.
Na'am.
Ruwa da ka faɗa na rijiya ni'ima ne,
Babba kuwa.
ko ba ka ba? Ruwan sama ni'ima ne, ko da ko ba shuka za ku yi ba, ballantana kuma gashi za ku yi shuka gonakinku su yi kyau.
Ƙwarai. A ƙwarai.
To yanzu babu albarkar gonar.
Gaskiya ne.
Kasuwanci da yaduwar arziki a cikin mutane ni'ima ne.
Gaskiya ne.
Tsaro ni'ima ne.
Ƙwarai.
Malam, wani bawan Allah yana bani labari, ya ce ɗan Najeriya, ya ce a Najeriya a arewa, wallahi malam, ya ce ina magana akan tasirin zunubi, mummunan tasirin zunubi a wani masallaci.
Na'am. Na'am.
Sai ce tun shekarar ba a haife ni ba ni, lokacin yana ABU Zaria.
Na'am. Na'am.
Ya ce malam, mutum ne zai zo da jarida, jaridan nan na sayarwa ne, sai ya ajiye su, sai ya ɗauki dutse ya ajiye kobo ɗaya misali, yawwa, sai ya ɗauki kobo ɗaya misali sai ya ajiye.
Na'am. Gaskiya ta fi kwabo kenan, wata jarida ce a
Masu wucewa sai suna ganin wannan kobon, sun san cewa kobo ɗayan nan shine kuɗin jaridar nan. Daman da kwano a ajiye da dutse ya ɗora jaridar. In mutum ya zo sai ya zari jarida guda ɗaya, sai ya ajiye kwabon nan a cikin kwanon nan. Wallahi ya ce a Najeriya aka yi wannan, arewaci babu wanda zai ɗauka. Yanzu ba mai jaridar baya nan, sai yamma sai ya zo ya tattare su lallansa ya sa a aljihunsa, ya ɗauki jaridar da ta rage ya tafi da shi sai gobe.
Mai jarida kuma baya zaune. Allah. Allahu akbar.
Kaga wannan shine mai tasirin kyawawan ɗabi'u da bin dokokin Allah maɗaukin sarki wajen rayuwar gaba ɗaya al'umma ta yi daɗi.
Da bin dokokin Allah. Allahu akbar. Allah.
Yanzu malam, a ƙasar Saudiya ka san cewa ba a sata, ba a satar.
Ba.
Yanzu ka bar a ƙasar Saudiya, inda za ka bar motarka a kunne, wallahi sai ta yi kwana 10.
Na'am. A kunne.
To ina a sace ta, a kai ta ina? Saboda me?
Ba za ta sato ba.
Ba za ta satu ba. Saboda me? Saboda ana bin dokokin Allah maɗaukakin sarki.
Allahu akbar.
Don haka in za mu bi dokokin Allah maɗaukakin sarki, za mu ga rayuwa mai daɗi. In kuma muka kaucewa dokokin Allah maɗaukakin sarki, to muna cikin bala'i da tashin hankali.
To malam, in ko haka ne, waɗannan 'yan luwaɗi da 'yan maɗigo, musifun da suka jawo al'umma suna da yawa.
Suna da yawa malam.
Ga matsalar ruwan sama, ga kafewar rijiya, ga rashin zaman lafiya, ga lalacewar tattalin arziki.
Ƙwarai.
Wato duk saɓon Allah yana iya jawo waɗannan tsiyatakun.
Saɓon Allah duk yana iya jawo wannan, kuma dole al'umma ta tsaya, kowa ya yi zaman nitsuwa a waɗannan al'amuran.
Na'am.
Mu nemi hanyoyin gyara.
Allah ko ya tsare mu. To malam, ka yi magana akan abin da ya shafi al'umma da zamantakewa.
Amin.
To shi luwaɗi da maɗigo ɓangaren lafiya fa, shin yana da wata cuta wadda take yake mat lafiya?
Na'am. Na'am. Na'am.
Kaga wato abin da nake nufi, wannan laifuffuka da irin ɓarnar da yake haifarwa ma al'umma ne. To shi karan kanshi wanda yake yin luwaɗi, akwai wata cuta da luwaɗi da maɗigo yake haifarwa ko babu?
Na'am. Na'am. Ai cututtukan da luwaɗi da maɗigo da zinace-zinace suke jawowa malam, kusan za ka iya cewa kusan 9 bisa 10 na cututtukan zamanin nan gaba ɗaya.
Na'am. Na'am. Musamman sababbin nan.
Gaba ɗaya cututtukan nan, daman irin su zazzaɓi kan ai akwai shi, ɗan zazzaɓin malaria ko wani mura, ɗan tari da waye da sauransu, duk wayannan duk nafila ne.
A ƙwaron gaske, wata mura, wani ɗan a ƙwarai.
To a da in ka ji mutum yayi ciwo irin wannan, iyayenmu.
Na'am.
Amma malam, a zamanin nan wasu cututtuka sun fito wanda suke da ta hanyar zina. Akwai cututtukan da ke samun mazinaci namiji ko mace sama da cuta 10.
Subhanallah.
To ballantana kuma ta hanyar luwaɗi, wanda ya fi komai muni.
Subhanallah.
Zunubin da Allah maɗaukin sarki ya sanya hukuncin wanda ya aikata wannan shine kisa kai tsaye. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsine wanda ya aikata wannan aiki har sau 3.
Inna lillahi wa inna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma addu'ar manzon Allah karɓaɓɓiya ce sallallahu alaihi wasallam.
Wannan haka. Na'am.
To daga cikin cututtukan da wannan mummunan al'amari yake jawo, abu na farko shine yakan kawar da wanda yake aikata wannan aiki ga barin aure.
Na'am. Ya ji bai da buƙatar mace.
Ya ji kawai shi baya da buƙatar mace.
Ya ƙwarai.
Qalu laqad alimta ma lana fi banatika min haqqin wa innaka la ta'lamu ma nurid.
Wa innaka la ta'lamu ma nurid. Ƙwaron gaske, wannan nassi ne ƙarar.
Sai raghba kawai sai ya ji bayi da wata sha'awa ta mace, bayan kuma ɗabi'a ce sha'awar mace. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma.
Ƙwaron gaske. Na'am.
Ko kuma faɗin Allah madaukakin sarki, zuyina lin-nasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantara.
Na'am.
Ɗabi'a ce ta ɗan adam, tunda an halatta masa, aka halatta kuma aka halitta mace wacce zai aura dan ya samu nutsuwa zuwa gare ta.
Na'am.
To wannan ba wani aibi ba ne, ɗabi'a ce ta ɗan adam.
Na'am. Na'am.
Ɗabi'ar dabba ma gashi nan mace da namiji.
Ƙwarai.
In baru ne Ubangiji ta ala yakan halicce su mace da namiji, gashi nan muna gani ko?
Ƙwaron gaske.
To ballantana kuma ɗan adam.
To wannan al'amari yakan sa su ji ba sa son aure.
Subhanallah.
Idan namiji ne mai yin luwaɗi, zai ji cewa baya son mata. In mace ce mai yin maɗigo, za ta ji cewa ba ta son namiji.
Allah ka tsare mu.
Wannan kuma ba wai ina faɗa ba ne haka kawai, ko yana cikin nassoshi ne kawai, baya faruwa a ƙasashenmu. Abu ne wanda yake faruwa ƙarara.
Waƙi ne a yi ƙwarai.
Kowa ya san wannan.
Ƙwarai.
Labarai da yawa wanda na sani na mutanen da suka rabu da iyalinsu, akwai wanda sun yi aure kwata-kwata malam ba su wuce wata 6 ba, wai sun rabu.
Subhanallah.
Dalili kuma shine mijin nata luwaɗi ne aikinsa.
Subhanallah. Da haka bai da buƙatar ta.
Bai da buƙatar ta. Kuma har suka rabun nan malam, wata 6 nan ba su sadu, babu wani abin da ya faru a tsakaninsu.
Allah ka tsare mu. Na'am. Allah ka tsare mu. To malam, mu je gaba saboda yanayin lokaci.
To akwai kuma rashin cuta na gaba, shine rashin isan shi luwaɗi ko maɗigo wajen kwantar da sha'awar ɗan adam.
Bai gamsar da mutum.
Bai gamsar da mutum, yayin da wannan al'amarin yakan haifar da wani abu a cikin zuciyar ɗan adam. Zai kan haifar da wata cuta a cikin zuciyar ɗan adam wanda wani kowane lokaci idan yana cikin wannan yanayin, kowane lokaci zai ji baya cikin daɗin rayuwa.
Na'am. Kunci.
Shi yasa na gaya maka cewa kashe-kashe yayi yawa, haka kawai mutum sai je ya kashe kansa.
To kuma ala za mu iya fahimtar cewa idan mai luwaɗi bai gamsar da shi ga sha'awarsa, wannan zai sa kuma ya ta yi.
Na'am.
Domin zai yi sai ji bai gamsu ba, sai ji sai ya ƙara yi.
Kwarai da gaske. Sai ya ji bai gamsu ba. Kaga wannan cuta ne kuma shi ma wannan cuta ce.
Da haka kaga wata cuta ce. Malam, na taɓa karanta wani takariri da likitoci suka bayar cewa idan mai aka yi luwaɗi da mutum, Allah ka tsare mu, maniyi ya shiga cikin duburarsa.
Na'am. Allah ya sauke. Na'am.
Kaga waɗannan kalmomi ba su da daɗin faɗa malam.
Allah ya sauke.
Amma dai bayan da muka iya tunda wato yanayi ne ya kama.
Kwarai.
Allah ka tsare mu.
Allah ya sauke.
Cewa wannan ƙwayar za ta yi ta yawo tana neman mahaifa, kuma a halittar ɗan namiji babu shi ta.
Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Daga ƙarshe sai ta koma wani virus ko ta zama wata tsutsa, sai ta dinga tsunkular duburarsa.
Inna lillahi wa
Sai ji shi kuma a duniya bai taɓa samun kwanciyar hankali da natsuwa sai an yi da shi.
sai an yi da shi. Inna lillahi.
To kaga zai zama idan mutum ya shiga musifar luwaɗi, to sai fa addu'a sa'an nan ya iya bari. Kaga wannan cuta ce wacce take ba ƙarama ba.
Allahul musta'an. Ba kaɗan ba.
Allah ka tsare mu.
Saboda in ya zama sake aukawa ciki shine maganinsa a tsammaninsa, kaga ba ranar fita kenan.
Ba rana fita kenan. Allah ka tsare mu.
Allah ya sauke.
To bayan wannan, Allah gafarta malam.
Abu na gaba malam shine sassakewan gaɓoɓi na jikin ɗan adam.
Na'am.
Wanda yake aikata wannan mummunan al'amari zaka samu gaɓoɓinsa sun sassake. Ma'ana jikinsa ba ƙarfi kwata-kwata, bai da kuzari.
Bai da kuzari. Subhanallah.
Yana tafiya bai da ƙarfi a yanayin yadda yake kafin ya fara wannan aiki.
Na'am.
Sannan bai da ƙarfi irin na sauran 'yan adam, hatta ɗaga wani abu mai nauyi ba zai iya ba.
Subhanallah.
Sannan kuma zama na ɗabi'a na ɗan adam irin zaman da kai malam yanzu shi ba zai iya ba.
Ka zauna comfortable haka ka natse.
Ka zauna akan mazaunanka guda biyu ba zai iya wannan al'amari ba.
Sai ga yana botsare botsare nan.
Sai dai ya zauna a karkace.
Subhanallah.
Sannan kuma bai da daman tare bayan gida idan ya zo masa. Ma'ana kenan idan an yi nisa a cikin wannan alfashar, za a zo wani lokacin da kawai yana zaune kawai bayan gida zai rinka yoyo yana fitowa daga duburarsa.
To malam, ka ji wata musiba ma ni da ban taɓa jinta ba. Ai kaga da mun san akwai yoyon fitsari. To shi mai luwaɗi zai zama yana yoyon bayan gida kenan.
Yoyon bayan gida kenan zai rinka yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kaga ya zama abun kyama. Daman shi ya jawo wa kansa. Shi ne ya je ya auka cikin abin da babu wanda ya taɓa yin irinsa, babu wanda yake tunaninsa.
Malam, dan maimaita wannan cutar.
Mai hankali malam, yaya za a yi mutum ya ɗauki al'aurarsa ya sa a cikin kashi?
Na'am. Ba zai yiwu ba.
Kaga abin bai da daɗin faɗa ma.
Kwaran gaske.
Ko dabba idan ya yi kuliya yanzu misali, idan ta yi mage, in ta yi kashi, ba binnewa take ba,
Mage. Na'am. Ɗabi'a tana yin kashi sai ga ta sa kafa ta
sai ta sa kafarta. Kare in zai yi abu, kaga dai kare dai ana kwatanta shi da cewa yana daga cikin munanan dabbobi.
Cikin dabbobi ma dabba ne shi.
To kare in zai yi irin wannan al'amari sai ya je jeji fa, sai ya shiga lungu ya buya.
Subhanallah.
Amma yanzu dan adam ya ɗauki al'aurarsa ya sa a wannan waje. To don haka duk cutar da ta same shi, shi ya jawo kansa.
Wannan haka yake.
Abin da na faɗa shine gaɓoɓin ɗan adam za su sassake. In duburarsa tana tare bayan gida lokacin da yake cikin halin ƙoshin lafiya, to in ya auka cikin wannan bala'in, cikin wannan zunubin, to zai zama duburarsa a sake take, bayan gida na zuwa kawai fitowa zai shi da kansa.
Ai malam, kana wannan bayanin ko mutum ba likita ba ne zai iya sauwara hakan za ta iya faruwa.
Kwarai da gaske.
Kai, Allah ka raba mu da musiba.
Allah ya sauke.
Amin malam.
Abu na gaba malam shine bugun zuciyarsa takan canza.
Na'am.
Wanda yake aikata wannan al'amari, bugun zuciyarsa yana canzawa da yadda take akan ɗabi'arta.
Subhanallah.
Sai ya zama tana saurin Tana saurin bugawa, wanda wannan abu ne wanda zai iya sa shi ya mutu a kowane lokaci.
Ƙwarar gaske.
Saboda bugun zuciya idan ya saba wa ɗabi'a, to yakan zama sanadiyan halakar mutum. Sannan abu na gaba shine luwaɗi, malam, da maɗigo da irin waɗannan manya-manyan zunubai na zinace-zinace suna hana mutum haihuwa.
Na'am. Na'am. Haihuwa.
Suna zama sanadiyan hana haihuwa.
Subhanallah.
Saboda shi haihuwa yana da alaƙa da tsarkin mutum da kuma kaucewa lafiyarsa daga wasu cututtuka manya-manya.
Na'am. Na'am.
To idan wannan cututtukan suka same shi, tunda ba wai kawai abin da muke faɗan nan su ne kaɗai abin da suke samu mai luwaɗi ba, akwai manya-manyan cututtukan da za mu zo mu ambata.
Na'am.
To idan suka same shi, to wannan yana zama sanadiyar gaba ɗaya ma ba zai haihu ba.
Subhanallah.
Kaga shi kan yayi asara kenan.
Ƙwarar gaske.
An yi asaran zuwansa duniya. Dan da a ce irin faɗin Allah maɗaukin sarki ne wa yaj'alu man yasha'u aqiman na ɗabi'a ne, to ka san cewa Allah ne ya halicce shi haka.
Ƙwarar gaske. Na'am, wannan ka san haka Allah ne ya halicce shi. Na'am.
Sannan kuma luwaɗi, malam, yana jawo cutar typhoid.
Na'am. Typhoid.
Typhoid dai da aka sani, luwaɗi yana jawo wannan cuta.
Subhanallah.
Saboda yana da alaƙa da lafiyar cikin ɗan adam, sannan kuma yana da alaƙa da wasu kaman virus ko ƙwayoyin cuta da suke zuwa su taru a cikin ɗan adam sanadiyan wannan alfasha da ake aikatawa.
Subhanallah.
To sanadiyansa ne sai mutum ya samu typhoid. Wannan kaɗan kenan daga cikin cututtukan da suke samu mai luwaɗi.
Na'am. Wannan ke nuna cewa wato cikin abubuwan da suke kawo typhoid akwai luwaɗi.
Akwai luwaɗi.
Ba yana nuna duk wanda yake da ciwon typhoid ɗan luwaɗi ba ne.
Eh, a ba haka ba ne.
Na'am.
Eh, ba haka ba ne.
Na'am.
Zai iya yiwa typhoid ɗinsa na ɗabi'a ne, kar wani ya zaci cewa an ga mai typhoid kawai an ga ɗan luwaɗi.
Na'am.
Na'am.
To malam, kaga shi isa kake ganin ko likitoci suke cewa idan mutum ya shiga makewayi kila ya fitsari ya bayan haya, to sai aka ce ya fara wanke gabansa, wato ya fara yin tsarkin fitsari gabanin ya na bayan gida.
Na'am. Na'am. Ƙwarai.
Saboda mai yiwa idan ya fara yin na bayan gida zai zama hannun shi yana da ɗan ragowar wannan ƙazanta.
Wata najasa, eh.
Idan ya wato ya yi tsarkin al'aurar shi ta gaba, sai ya zama kaga wata kafa ce ta cuta ta shiga.
Ƙwarai da gaske.
To amma kuma sai ya zama shi wannan yayi akasi, sai ya ɗauki wannan
Ƙwarai da gaske. Subhanallah. Cutar.
gabar tashi sai ya kai headquarter cutar ya tsoma a ciki.
Eh. Subhanallah. Kaga dole typhoid zai samu.
Ai an wuce typhoid malam wannan.
Yawwa, to an wuce typhoid ƙwarai da gaske.
Allah ka rabu, Allah ka tsare mu.
Allah ya kiyaye.
Na'am malam.
Sannan daga cikin cututtukan da suke samun mai aikata wannan aiki, malam, akwai kumburi.
To.
Kumburi da yake samun ko kuma kuraje da suke fito masa a wannan wuri da yake aikata wannan aiki.
Na'am.
Shi wanda ake yi da shi abin nan, duburarsa takan kumbura, kuraje sukan fito a wannan wuri ta yadda bai da ma daɗin gani.
Subhanallah.
Shi ma wanda yake aikatawan, shi ma wannan abin yakan same shi a abin nan, a zakarinsa, al'aurarsa.
Al'aurarsa. Na'am.
Don haka wannan yana daga cikin cututtukan da suke samun su, ta yadda za a zo wani lokacin da bayi da ma ƙarfin da zai iya yin wannan.
Na'am. Subhanallah.
Ko kuma a ce wurin da ake yin amfanin da shi a wannan hanyar babu lafiyar da zai yi wannan aikin.
Subhanallah. Kaga wannan wata azaba ce Allah ya fara mishi kenan.
Azaba kenan. Sannan abu na gaba shine bayan kumburi akwai wani ruwa mai wari da yake fitowa, wanda wannan kaɗan ne daga cikin uquba da Ubangiji ta'ala yake yi wa masu aikata irin waɗannan.
Na'am. Subhanallah. Subhanallah.
Daman kuma ai ko a ranar lahira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin mazinata da masu aikata irin waɗannan ayyukan, wa irin wannan ruwa mai wari da yake fitowa a gabansu zai fito a ranar lahira.
Na'am. Na'am. Zai fito.
To shi tun a nan duniya,
Ƙwarar gaske. Subhanallah.
tunda watakila in abin nan ne, in mazinaci ne kawai, in abin nan mazinaci ne ko mazinaciya, wannan abun ba zai same shi ba, amma mai aikata wannan aikin shi tun a nan duniya.
Wato malam, al'amarin luwaɗi ne yana ban tsoro.
Na'am.
Kaga duk illar zina, Allah bai taɓa halakar da mutane don sun yi zina ba.
Kwarai.
Amma luwaɗi da maɗigo Allah ta'ala ya halakar da mutane a kai.
Subhanallah.
Allah ka tsare mu. To Allah gafarta malam, gabanin mu rufe shirin.
Kwarai da gaske. Na'am.
Kaga asali dai muna tarihin wannan dattijo Annabi Lut alaihi salatu wa atamu taslim da zunubin mutanen shi har muka kai inda Allah ta'ala ya kawo mu.
Na'am.
Ban san wace nasiha za ka yi ba ga al'umma, musamman ainihin shugabanni da mutanen unguwanni da kuma iyaye wajen magance waɗannan matsaloli wanda suka zama ruwan dare gama duniya.
Na'am. To nasiha da zan mana gaba ɗaya akan wannan shine Komawa zuwa ga Allah dan jin tsoron Allah maɗaukakin sarki shine babban sanadiyar rabauta.
Allahu akbar.
Kuma kaga cututtukan da suke samun mutane, a zunubin mutum ɗaya ya zama sanadiyan yaduwan cuta na al'umma gaba ɗaya.
Na'am.
Mun yi magana akan abin nan ɗin luwaɗi da yanayin cututtukan da suke samuwa.
Na'am.
Sannan kuma ga maɗigo shi ma da yanayin yadda mata su ma suke kamuwa da irin waɗannan cututtukan ta hanyar maɗigo, kasu zaci cewa wai dan sun gudu wa zina ba za su samu ba wata cuta da za ta same su.
Na'am. Na'am.
Nan ma su ma cututtuka suna samun su, dan galibi masu maɗigon su ne mazinatan.
Na'am.
Don haka mata da take maɗigo ita ce za ta je ta ɗauko cuta ta ɗora wa kanta.
Na'am.
Ko da da mace 'yar uwarta take, ita ma za ta iya kamuwa da cutar kanjamau.
Gaskiya ne.
Sannan kuma ga al'aurarta yakan zama ya lalace kamar yadda al'aurar namiji yake lalacewa idan ya zama mai aukawa cikin wannan.
Na'am.
Sannan kuma ga rashin ita ma ta zama ba ta buƙatar namiji kamar yadda shi ma namiji in yana wannan aikin.
Subhanallah. Zai ji bai buƙata.
Duk waɗannan zunuban gaba ɗaya maganin su shine komawa zuwa ga Allah maɗaukakin sarki, istighfari, a koma zuwa ga Allah maɗaukakin sarki.
Na'am. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Kuma daman wasiyar da Ubangiji ta alayi wa mutane, wa laqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah.
Allahu akbar.
Wasiyar da Allah maɗaukakin sarki yayi wa waɗanda suka gabace mu da mu kanmu shine mu ji tsoron Allah.
Allahu akbar.
Ba abun tsoro ba ne ko ba abun haushi ba ne in ka ga wani yana aikata wani aiki kace masa ya ji tsoron Allah ya ce zai ji haushinka.
Allahu akbar. To Allah ka azurta mu da tsoronka.
Allah ya sauke.
Malam, ana nuna mun lokaci yayi, zan yi amfani da wannan dama in yi godiya ga Allah maɗaukakin sarki, sa dan in godiya a gare ka.
Na'am.
Masu kallon mu da sauraron mu duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu a yau cikin tarihin Annabi Lut alaihi salatu wa atammu taslim, a inda malam ya fayyace bayanai masu faɗi masu ma'ana akan tarihin wannan bawan Allah. Sa'an nan ya zo muka tattake guri akan illar luwaɗi. Gaskiya ya kamata mahukunta, iyaye, shugabanni, 'yan sanda, masu unguwanni, mutanen unguwa, masu kula da tarbiyya, kafafen watsa labarai, likitoci da duk wani wanda yake da alaka da al'umma, mu mai da hankali game da abin da ya shafi waɗannan miyagun ɗabi'u don mu gudu tare mu tsira tare. Kamar yadda nake son yi amfani da wannan dama in jawo hankalin iyayenmu malamai, Allah ya saka musu da alkhairi, musamman limaman juma'a da masu wa'azi. Ana ƙoƙari wajen caccakan gwamnati, to akwai abin da ya kamata mu mai da hankali wajen caccakan shi, shine tarbiyya da kula da halin da 'ya'yanmu da matanmu da shugabanninmu da al'umma take ciki, musamman kada mu fada a cikin musibar luwaɗi da zinace-zinace da maɗigo da sauran saɓon Allah. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya gafarta mana. Fa subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ga manzanni wanda ilahu kai su madubaina, sun sha jarrabawa daga gunka gwani mahalicina, sai ko ka gwada kai ɗaya ne mafakar su dare rana, da kwasan ka fake gunka da ɗai ba su kasa haiwa ba.